أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, yan uwa musulmi, bayan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da safiya na ranar Juma'a a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a littafin Sunanin Nasa'i, wallafan babban malami Sheikhul Allama Alhafiz Abu Abdurrahman Ahmad bin Shu'aib An-Nasa'i rahimahullah. A cikin hikima na Allah subhanahu wataala, muna babi na wato ainihin mun tsaya kan babi na 194, hadisi na 310. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan babi na 195, hadisi na 311 insha Allah ta'ala, da yake magana akan babu tayammumi fil habari. Babi da ya zo zai yi magana akan hukuncin taimama ga mazaunin gida, ba wanda yake hali na tafiya ba. Me hukuncin mutum idan ya samu kansa hali irin na wato ainihin zaman gida, baya halin tafiya, yaya matsayin taimamansa yake? Allah ya datar da mu. Malam ya ce akhbarana Rabi'u bin Sulaiman qala haddathana Shu'aib bin al-Laythi an abihi an Ja'far bin Rabi'ata an Abdurrahman bin Hurmus an Umair maula ibn Abbas annahu sami'ahu yaqul. Umair wato ainihin mai hidima wa Ibn Abbas ya ji Abdullahi ibn Abbas yana cewa aqbaltu ana wa Abdullahi bin Yasar maula Maimuna. Ce mun tafi da ni da Abdullahi ibn Yasar mai hidima wa Maimuna matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun fuskanci gidan Annabi hatta dakhalna ala wato ainihin mun fuskanci wajen Abi Juhaimin kai, hatta dakhalna ala Abi Juhaim ibn al-Haris bin Samti al-Ansari. Yace muka fuskanci gidan wato Juhaim ibn al-Haris bin Simat al-Ansari. Faqala Abu Juhaimin, Abu Juhaimin sai ya ce masa Aqbala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min nahwi bi'ril jamal. Wata rana manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya fuskanci bi'iril jamal, wannan wato rijiya sananne a cikin garin Madina saboda tsayuwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi a wajen, a aqiq rijiyan yake. Yace mun fuskanci wannan waje tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Walaqiyahu rajulun, manzon Allah yayi kusa da wannan waje sai wani mutumi ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen. Fa sallama alaihi, sai yayi sallama wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Falam yarudda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai dai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bai mayar da sallaman ba ma wannan mutumin. Hatta aqbala alal jidar, har sai da manzon Allah sallama ya fuskanci wani gini, wani kago. Fa masaha, sai ya je ya shafi wannan kago. Da ya shafi wannan kago sai ya shafi hannunsa, wa yadaihi, ya masaha bi wajhihi, sai ya shafa fuskansa, wa yadaihi, da hannayensa guda biyu. Summa radda alaihi salam, sai ya ce ma wannan mutumi wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan hadisin yana nuni ne akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu shakka lokacin da aka yi masa sallama a lokacin kaman ya biya wata bukatarsa ta bayan gida ko ta fitsari, to wannan dalilin ya saka bai amsa sallaman ba har sai da yayi taimama tukunna. Bayan yayi taimama to shine sai yayi mene? Bayan yayi taimama shine sai ya amsa wannan wato ainihin sallama. Kayin ba irin wannan ba ne nake ga. Bayi da irin wannan kayin namu. Kayin ba iri ɗaya ba ne. Na'am. So saboda haka sai ya kasance wato ainihin manzo Allah sallallahu alaihi kafin ya mai da sallama. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi, kuma hadisin yana ishara da bayani ne akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi bai mai da sallama ba sai da yi sai da ya wayi gari a cikin tsarki tukunna. Saboda haka za mu fahimci a cikin wannan hadisin, za mu gane hukuncin manzo Allah sallallahu alaihi a Madina ne, amma sai da yayi me? Sai da yayi taimama tukunna. Zamu ɗauki hukuncin taimama din, za mu ɗauki kuma mustahabbancin ka amsa sallama a cikin me? A cikin tsarki. Amma dan an maka sallama ko da kana hali irin na rashin tsarki, idan ka amsa ba haramun ba ne, sai dai mustahabbanci ne na mene? Aka so mustahabbi ne mutum ya amsa sallama din. Idan mutum ya bari sai da yi tsarki tukunna, wannan babu laifi akai. Wannan kenan. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin da shi da Imam Bukhari. Hadisi na 312 ya ce akhbarana Muhammad ibn Bashar qala haddathana Muhammad qala haddathana Shu'batu an Salamata an Dharr an ibn Abdurrahman bin Abza an abihi anna rajulan ata Umar, wani mutumi ya zo wajen Umar radiyallahu an, faqala, sai ya ce wa Umar inni ajabtu, inni ajnabtu, ya ce haƙiƙa shi ya samu kansa cikin rashin tsarki, yayi janaba. Falam ajidil ma, ya ce bai samu ruwa ba. Qala Umar, Umar sai ya ce masa la tusalli, ya ce to kada kai sallah sai ka samu ruwa. Faqala Ammar ibn Yasir, Ammar bin Yasir yana zaune a wajen a lokacin. Sai ya ce masa, ya amiral mu'minin, ya ce ya kai sarkin mu'minai, ama tazkuru, ashe baka tuna ba, idza ana wa anta fi sariyatin, da ni da kai mun kasance a wani tafiya da manzo Allah ya aike mu. Falam fa ajnabna, manzo Allah ne tura mu, mun tafi mun je mu wani aike da ya tura mu, wani assignment. Da muka je muna dawowa, fa ajnabna, muka kwanta muka yi bacci, kawai sai janaba ya kama mu dukan mu. Falam najidil ma, ba mu samu ruwa ba. Fa amma anta, amma kai, falam tusalli, baka yi sallah ba. Wa amma ana, amma ni, fatama'aktu fi turabi. Ammar bin Yasir sai ya nemi yashi yayi birgima kamar yadda dabba take mene, take yin birgima, ya jujjuya a cikin yashi. Ya jujjuya a cikin yashi, fa sallaitu, ya ce sai na tashi sai na yi sallah. Fa tainan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ana haka sai muka zo wajen manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Fa zakarna zalika lahu, muka zo muka ambata masa haka. Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innama kana yakfika. Manzo Allah ya ce a'a, ai haka ya ishe ku, haka ya ishe ka ya kai Ammar. Wata riwaya ta tabbatar da sai da manzo Allah yayi dariya har sai da aka ga fikansa. Yace fa daraba an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yadayhi ila al-ard, sai manzon Allah ya buga hannunsa a kan ƙasa haka yadda ake taimama, da aka buga hannunka ne a ƙasa haka. Summa nafakha, sai manzon Allah ya daga fihi ma hannunsa guda biyu. An summa masaha, sai ya hure su, yayi haka. Bayan ya hure su, summa masaha bihi ma wajhahu wa kaffaihi, sai ya shafa fuskansa haka, sai ya shafa hannayensa daga nan zuwa gwiwan hannu. Ina fata an gane. Wannan shine yadda ake taimama, iyakarta kenan. Ina fata an gane. Wasalamatu shakka. To shi Salama da ya rawaito hadisin ya samu shakka. Yace la yadri fihi, ya ce ban sani ba a cikin wannan hadisin shine almirfaqaini aw ilal ka'afa aw ilal kaffaini. Shin manzon Allah iya cikin hannunsa nan ya shafa zuwa nan, ko a'a ya shafa har zuwa gwiwan hannu? Akwai ruwayan da ta zo da ya sa wasu sahabbai suna shafa har gwiwan hannunsu. Kaga shi yayi shakka. To shakkan ma sai ya faɗa saboda amanan sahabbai. Amma kaga saboda zalunci irin na su musassakatu dajjali, to sahabban su ne wai wa'annan hadisan su ne wai ƙarya a wajensu. In ba zalunci irin na musassakatu dajjali ba, ta yaya kake ganin mu kiyarda da abin da aka rubuta shekara 1000? Kai yanzu kana ɗan iskan gari, jakadan arna, jakadan arna da kai da yaranka duka jakadun arna. Kai kana ganin cewa ka zo ka faɗi magana kai mu yadda da kai. Yanzu mu watsar da Imamun Nasa'i, mu ki yadda da Imamul Bukhari, mu jefar da Muslim, mu jefar da Tirmizi, ko kai mu yadda da kai, kai dan iska haka kawai sidda. Ka sha shayinka ana kokonton ma kana shan giya ko baka sha. Wanda suka san ka suna kokonto akan dan giya ne kai. Kawai kai mu zo mu yadda da kai yanzu haka kawai. A yanka haka baka mana adalci ba, baka mana adalci ba, baka mana adalci ba. Ka ce shekara 1000 da ya gabata mutanen ba su da amana. Ai asalin Imam Bukhari bature ne, bai da amana, ba a yadda da imaninsa ba shekara 1000 da ya gabata, in ji musassakatu dajjali. To da Turawa da Larabawa wa ya fi kusa da juna akan a yadda da su akan bakaken fata? Ah, to idan ba a yadda da Imam Bukhari ba, eh? Saboda shi menene? Saboda shi bature ne. To kai kuma da kake bakin fata dan iska fa, kai waye daidai da kake nan? Eh malam, fi sabilillahi ne, kai waye daidai da kai? Kana bakin fata, shakira duk kashi, wa daidai da kai? Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye fa. Salmanul Farisi ya ba balarabe ba ne, bature ne. Amma manzo Allah ya ce Salmanul Farisi minna ahlul bait. Manzo Allah ya sa shi a cikin ahlul baiti, shi yana cikin ahlul baiti.
Saboda haka lokacin da kai addu'a kace Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, to Salman al-Farisi na ciki. Manzo Allah ya sa shi a cikin Ahlul Baiti. Kuma menene? Barume ne, bature ne. Musassakatu dajjali. In dai ba a yadda da Imam Bukhari ba saboda asalinsa bature ne shi, kake kokonto akan imaninsa, musassakatu dajjali, to ban ga dalilin da za a yadda da kai bakin fata dan Najeriya, dan ina, dan Afirka, shakira duk kashi, a yadda da kai ba. Babu ta inda za a yadda da kai, babu inda za a yadda da kai wallahi. Yadda kake ganin baka yadda da imanin Imam Bukhari ba, to haka mu ma kuma mu yadda da ma imanin ka ba, kai tsohon dan giya ne ma. Shine babu ma yadda da yadda da kai, musassakatu dajjali, ba wanda yadda da kai har abada. Idan kana ganin abin da Imam Bukhari ya rubuta a cikin Bukhari ba daidai ba ne, to kai kuma duk kalman da kake faɗa a duniya nan ba daidai ba ne kai. To sai yaya kuma? Shine sai yaya? Yasa akwai ƙalubale a kan malaman Ahlus sunna, dole ne a fito da littattafan magabata a dinga karanta su. Matasa su dinga sanya Sahihul Bukhari a cikin masallatayensu suna karantawa, su sa Sahihul Muslim su karanta, su sa Tirmizi su karanta, su sa Sunanan Nasa'i a karanta, a sa Darimi, a sa Abu Dawud a karanta. Karantar da mutane duk ba magana wayannan malaman ba ne a ciki, maganganun annabi ne a cikin su. A sa al-Musannaf Ibnu Abi Shayba, Abdurrazzaq, duk a karanta. Wannan shine yasa insha Allah ta'ala Allah ya ranta mana rai, akwai littattafan da mutane da malamai suka mai da su littattafan ado a cikin mene, a library su. To yana littattafan in Allah ya ranta mana rai sai mun fito da su mun karanta. Saka littafi mai mujalladi 17, 12 sai mun karanta shi kaf insha Allah. Saboda malaman ba su rubuta dan a dinga ado da shi a bayan su ba. Malaman ba su rubuta dan a dinga jerawa ana ado da shi a library, in an tashi ɗaukan ka hoto shikenan ka baza babban riga a library ya ɗauki hoton ka ba. Ba dan haka wallahi Ibnu Abi Shayba rubuta al-Musannaf ba. Ya rubuta ne dan a karantar da al'umma a karanta. To amma ka san saboda mutuwar ƙwaƙwalwa irin na malaman capacity, yanzu ka ɗauko littafi mai mujalladi 10 zaka karantar, wannan yafi ƙarfin ɗalibai, yaya za a yi ma ɗalibai su gane shi? Ya aka ya rubuta shi? Da ya rubuta ma wane ne? A'a, ya rubuta ma waye da shi mai littafin? Ya rubuta ne wa ɗalibai su karanta. Yawa, a ɗauko Nailul Autar, a ɗauko Siyaru A'lamin Nubala, mujalladi 20, mujalladi 30, a sa a karanta wa ɗalibai. Da ko Majmu'u Fatawa mujalladi 30, a sa a karanta wa ɗalibai. Abin da ya samu kana karanta ka mutu wani ya karasa. Haka magabata suke yi. Amma ba zuwa jera littafai ana ta ado da su ba. Shine ba da aiki kuma sai yawo a motoci, ana yawan kwaram, an je Kaduna kwaram, an dawo daga Abuja, an shiga Sokoto, an je Katsina, shikenan sai yawon kwaram kawai. Yawa, an tashi tafiya kwaram, a jera riguna a bayan mota guda 12 za a tafi wa'azin ƙasa. Eh, amma babu littafi ko guda ɗaya a motan. Kai magana ce yana da babban waya. Akwai babban waya. Shine to kaga malanta ya shiga wani irin hali kenan. Tunda yanzu kaga in mutum ya jera manyan rigunansa sai nemi man baki sai ya saka a ciki. Ko ina zai je da man bakinsa a gaban aljihun shi, wai malami ne. Ya ce to ya rage sauran su fara yawo da hoda. Eh mana, malamin ya fita ya saka babban riga sai nemi hoda kuma. Eh mana. To ai da zaran ka ki ka kama aikin Allah da aikin da ya kamata ka yi shi, to shedan da ne ma maka aikin da zaka yi. Wahayin shedan ne wannan. Allah ya sawake. To saboda haka wato ainihin Salama yake cewa la yadri fihi almirfaqaini aw ila al-kaffaini. Yace shin shi bai sani ba har ya shafa ne har zuwa gwiwan hannu ko kuma ya shafa ne zuwa idon hannu. Faqala Umar radiyallahu anhu sai ya ce wa Ammar, ya ce nuwallika ma tawallaita. Yace fa za fa ka ɗauki nauyin abin da ka faɗa. Ni ba zan iya tuna wani abu ba a yanzu, amma ka san abin da ka faɗa, idan ba haka ba ne muka ɗaura mutane akai kada ka ɗauki nauyin.
Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin, hadisi ne ingantacce. An gane wannan? Wannan kenan. To kaga nuwalli kama tawallaita baya gwada cewa Umar ya gwada menene amma ƙarya yake yi. A'a, ya kasa tuna abin ne, hakikanin abin haka ya faru. Amma ba yana inkari akan cewa ba a yi tafiyar ba. Dan da inkari yake akan an yi tafiyan ko ba a yi tafiyan da shi ba, daidai cewa amma tafiyan nan ba da ni aka yi ba. Amma sai ya ce masa nuwalli kama tawallaita. Idan abin da ka faɗa haka ne, ta iya yiwa lokacin da aka dawo annabi yake yin wannan bayani, shi Umar lokacin ko ya zaga ko ya je wani waje ko na abu makamancin haka, bai san bayanan da annabi ya kai tsaye a wannan lokacin ba. To kaga kowannen su kuma na tsayawa ne gwargwadon ilimin sa. Shi yasa lokacin da Umar ya zo ya tsaya, wani sahabi ya zo ƙofar gidansa ya masa sallama, bai fito bai masa sallama so uku bai amsa ba, sai kama ya yi tafi. Sai Umar ya fito yana neman sa, bai same shi ba, sai ya ce masa, yaya na zo ban same ka ba? Sai ya ce a'a, ai annabi ya ce idan har ka zo ƙofar gidan mutum kai sallama sau uku ba same shi ba, to ka tafi. Ya ce kai, wa ya gaya maka annabi ya faɗi wannan magana? Yaushe annabi ya faɗi wannan magana? To ka san Umar ba sauƙi ne. Ya ci kume shi, ya ce mu je sai an nemo, idan ka kuskura aka samu annabi bai faɗi wannan maganan ba ka faɗa, to za ka ga yadda za mu yi da kai. Hankalinsa ya tashi. Yawa. Shi ne ya zo a fujajen, ya zo ya samu tawagan wasu sahabbai yake tambayansu, ya ce to fa yau fa ta haɗo ni fa da Umar fa, ko in nemo wanda ya san hadisin nan ko fa akwai matsala fa. A lokacin shi ne wani sahabi ya taso, suka ce to annan sahabin yaro, wannan hadisin yaro ƙarami ma a cikin gari zai iya gaya maka. Ake faɗa wa Umar, ake ce masa to ai annabi ya faɗi wannan magana, yara ƙanana ma sun san wannan magana, cewa an ka zo ƙofar gida kai so nawa. To kaga ikon Allah, Umar bai sani ba. To amma yanzu sai ka zo ka yi magana sai a ce ai bijimin malami ne, yaya shi bai yi magana ba, ku ne za ku zo ku yi magana. To bijimin malami a ina? Sai aka ce maka dan bijimin malami ne ya san komi? Kai baka fahimci addini ba ne kawai. To ga Umar nan bai san hadisin sallama uku ba, bai sani ba. Kuma ka san duk bijimantakan malamin ka yau baka yi saka da shi da Umar ba ko? Yawa. To shine. To jahilci da rashin fahimtar addini na damun mutanenmu. Mutuwar ƙwaƙwalwa. Mutuwar ƙwaƙwalwa. Addinin an mai da shi jikin wasu ne. Shi kuma addinin na Allah ne ba na wasu ba ne ba. Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka ya jama'a, hukuncin kenan idan mutum ya samu kansa cikin rashin tsarki yayi mene? Sai kai taimama kai sallah idan ba ruwa, ko kana fama da ciwon zuciya ko asma, ka tashi da asubahi ga sanyi ba za ka iya yin alola ba saboda matsanancin asman da kake fama da shi, sai kai taimama ka zo kai sallah. Daga bayan rana ya fito ka samu ruwan zafi lokacin da babu cutarwa, sai kai mene? Sai kai alolanka. Hadisi na 313. أخبرنا محمد بن عبيد بن محمد قال حدثنا أبو الأحوص عن أبي إسحاق الناجية بن خفاف عن عمار بن ياسر قال، عمار بن ياسر يتي أجنبت وأنا في الإبل، ya ce na samu kaina cikin janaba wa ana fil ibili, alhalin kuma a lokacin ina tare da mene? Da raƙuma. Falam ajid ma'an, ya ce a lokacin sai ban samu mene ba, ban samu ruwa ba. Fatama'aktu fi turabi, ya ce sai na je na yi birgima a cikin me? A cikin turbaya, a yashi. Tama'ukad dabbati, birgima irin na me? Irin na dabba. Fa ataitu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ce sai na zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fa akhbartuhu bidhalika, na bashi labari akan haka. Fa kala, sai ce inna ma kana yujzika min dhalika tayammum, ya ce ai wannan iyaka ya ishe ka wato ainihin kayi taimama, ba sai ka je kai birgima ba, taimama za ka yi. Kana yin in kai taimaman nan shikenan ya isar maka. Ana hadisi Imam An-Nasa'i yayi infiradi da wannan hadisi. Babu tayammumi fi safari, babi da ya zo zai magana akan taimama a halin tafiya. Kana halin tafiya kasa kai taimama. Akhbarana Muhammad bin Yahya bin Abdullah qala haddathana Yaqub bin Ibrahim qala haddathana Abi an Salih an ibn Shihab qala haddathani Ubaydullah ibn Ubaydillah Bin Utba an Ibn Abbas an Ammar qala arrasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi ulatil jaysh. Yace manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance wato ainihin tare da tawaga da suka taho, wa ma'ahu Aisha, tare da shi akwai Aisha radiyallahu anha zawjatuhu. Fanqata'a iqduha, sai abun wuyanta ko dan kunnanta ya faɗi, min juz'i zifar, wanda aka yi shi wato ainihin da wanda wato ainihin wannan abun wuyan nata sai ya faɗi. Fa hubisan nas, sai Nana Aisha wannan abin wuyan da aka yi shi nata sai ya faɗi. Bayan ya faɗi sai Nana Aisha ta tsaya domin duba shi, ibtiga'a iqdiha, tana neman wato ainihin wannan abun wuyan nata, hatta aba alfajr, har sai da rana, har sai da hasken asubahi ya fara ketowa. Walaysa ma'an nasi ma'un, tare da mutane babu ruwa a wajen. Fatagayyaza alaiha Abubakar, Abubakar sai ya hauro mata akan me yasa da ta yi haka. Faqala, sai ta ce habas, ya ce mata, faqala, ya ce mata habasatin nas, kin katange mutane, walaysa ma'ahum ma'un, gashi inda suka tsaya babu ruwa. Fa anzalallahu azza wa jalla rukhsat tayammum, sai manzo Allah ya saukar da, sai Allah ya saukar da sassaucin taimama bis sa'idi, da ƙasa mai tsarki. Kala ya ce fa qama almuslimuna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai mutane suka tashi tare da manzo Allah, fa duri fa darabu bi aidihim al-ard, suka dinga dukan ƙasa da hannunsu. Summa rafa'u aydiyahum, suna daga hannunsu, walam yanfudu min at-turab, ba sa wato ainihin kada ƙasan nan shay'an wani abu. Fa masahu biha, sai suka shafi fuskan su da shi, wujuhahum, fuskokin su, wa aydiyahum, da hannayensu, ilal manakibi, har zuwa gwiwan hannu, ko kuma zuwa wato ai ko har zuwa wajen kafadan su, ko kuma wajen gwiwan hannu. Wa min butuni aidihim, kuma suka shafi ta cikin hannayensu, ilal abad, har zuwa hammatansu. To kaga ruwayan yana nuni akan abubuwa biyu kenan. Akwai ruwayan da ta yi nuni akan cewa akan shafi hannun tun daga nan har zuwa ina, har wajen kafada. Wasu sabon haka suke yi. Amma ruwayan da take nuni akan cewa manzon Allah ya daga hannun ya buga kuma ya hure, ya shafa iya hannunsa nan da fuskarsa, wannan ita ruwayan ita ce wacce tafi wato ainihin inganci. Annan ruwayan tana na Abu Dawud da Imam Ahmad sun rawaito shi. An gane? Babul ikhtilafi fi kayfiyati tayammumi, babi da ya zo zai magana akan sabanin da ake da shi akan mene, akan taimama. Akhbarana al-Abbas bin Abdul Azim al-Anbari qala haddathana Abdullah bin Muhammad bin Asma qala haddathana Juwayriyah an Malik an az-Zuhri an Ubaydullah bin Abdullah bin Utba annahu akhbarahu an abihi. Hakika ya bashi labari daga babansa, ya ce an Ammar bin Yasir, daga Ammar bin Yasir kale ya ce tayammamna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam biturab, ya ce mun yi taimama tare da manzon Allah da ƙasa, fa masahana bi wujuhina, sai muka shafi fuskokinmu, wa aidina, da hannayenmu, ilal manakibi, har kusa da kafadarmu. To amma manakib yana ɗaukan ma'ana biyu, manakib yana iya ɗaukan kuma zuwa ina, zuwa gwiwan hannu, zuwa idon hannu a gyan. An gane? To kaga kenan ashe hadisin yana nuni akan mene? Akan wato ainihin abubuwa wato ainihin guda biyu wanda yake ishara akan wannan. Babu nau'in akhar min at-tayammumi wan nafkhi fil yadaini. Babi da yake magana akan nau'i na daban daga cikin taimama, wan nafkhi, da kuma hure al yadaini, hannaye guda biyu. Akhbarana Muhammad ibn Bashar qala haddathana Abdurrahman qala haddathana Sufyan an Salamata an Abi Malik wa an Abdullah bin Abdurrahman bin Abza an Abdurrahman bin Abza qala ya ce kunna inda Umar, ya ce mun kasance a wajen Umar. Fa atahu rajulun, sai wani mutumi ya zo masa. Fa qala, sai ya ce ya amiral mu'minin, ya ce ya kai sarkin mu'minai, rubbama tamkusu ash-shahr wash-shahrayn, ya ce da yiwuwar hala rubbama namkusu ash-shahr wash-shahrayn, ya ce muna iya zama wata ɗaya ko wata biyu muna halin tafiya, wala najidul ma'a, ba ma samun ruwa a halin tafiyan da muke ciki. Faƙala Umar, sai Umar ya ce masa amma ana, ya ce amma ni a fahimta ta, fa'iza lam ajidil ma, idan ban samu ruwa ba, lam akul li usalli hatta ajidal ma, Bana yin sallah har sai na samu ruwa. Eh, amma na tafiya. Ina ga abin nan ne ya shiga, yana tafiya amma. Yace bana yin sallah har sai na samu ruwa. Faqala Ammar bin Yasir, Ammar bin Yasir sai ya ce masa atazkuru ya amiral mu'minin, shin zaka iya tunawa ya kai amiral mu'minina haisu kuntu bi makani kaza wa kaza, a lokacin da muka kasance muna wajen kaza da kaza, wa nahnu nar'al ibila, muna kiwon mene, dabbobi. Fata'lamu anna ajnabna, kana iya tunawa akan cewa mun samu kanmu cikin janaba? Qala na'am, sai ya ce masa eh. Amma ana, ya ce sai Ammar ya ce amma ka gani, fatamarraktu fi turab. Kaga wannan ruwayan Umar ya tabbatar da cewa eh lalle hakan ya faru. Fatamarraktu fi turab, ya ce ni sai na yi birgima a cikin ƙasa. Fa ataina annabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai muka zo wajen manzo Allah tsira da minci Allah tabbata gare shi. Fa dhahika, manzo Allah sai yi dariya. Fa kala sai ce in kana sa'idu lakafi lakafika, idan akwai ƙasa mai tsarki to ya isar maka. Wa daraba bi kaffaihi, sai manzon Allah yayi duki ƙasa da hannayensa. Summa nafakha fihi ma, sai ya daga su sai ya hure. Summa masaha wajahu, sai ya shafi fuskansa. Wa ba'da zira'aihi, da sashin zira'insa na hannunsa. Faqala, sai Umar ya ce ittaqillaha ya Ammar, ya ce yi ka ji tsoron Allah ya Ammar. Faqala, sai ya ce ya amiral mu'minin, ya amiral mu'minin, in shi'ita lam adhkuruhu, idan baka buƙata sai in yi shiru. Kala sai ya ce la, ya ce baka dake nufi ba, walakin nuwallika min dhalika ma tawallaita, za mu wakala maka fa duk abin da ka ɗauka, idan ba daidai ba ne ka faɗa to fa kai da ka ɗauki laifin, ni ba ruwana. To kaga kenan ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu shakka ga isharan da yayi. Wannan yana nan a cikin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara akan haka. Saboda haka lalle abin da ya tabbata zai ganar da kai kenan, zaka gane cewa akwai wasu cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda suke nuni akan cewa shafan da ake yi wajen mene, a wajen taimama, akwai wanda suke shafa har zuwa ina, har zuwa kafadansu. Akwai wanda kuma suke shafa zuwa ina, zuwa idon, zuwa gwiwan hannu, zuwa idon sa, zuwa idon sa, zuwa idon mene, hannunsu. To amma shafan da ake na idon sawu da idon hannu shi yafi inganta, shi yafi inganci kai tsaye. Wannan kenan. Babi na 199 ya ce babu nau'in akhar min at-tayammum, babi da ya zo zai magana kan nau'i na daban na taimama. Akhbarana Amr bin Yazid qala haddathana Bahzun qala haddathana Shu'batu qala haddathana al-Hakam an Dharr an abi an ibn Abdurrahman bin Abza an abihi anna rajulan sa'ala Umar bin Khattab. Ce wani mutum ya tambayi Umar bin Khattab an tayammumi, dangane da taimama, falam yadri ma yaqulu, sai Umar ya kasance bai san me zai ce ba. Faqala Ammarun, sai Ammar ya ce atazkuru haisu kunna fi sariyatin, ya ce kana iya tunawa lokacin da muka wayi gari akan wani aika da muka je wa Annabi. Fa ajenabtu, sai muka sai fa ajenabtu, ya ce sai na samu kaina cikin janaba, fa tama'aktu, na yi birgima fiturabi a cikin ƙasa. Fa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, kazo wajen manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Fa kale ya ce innama yakfika hadha, annabi ya ce a'a, iyaka ya ishe ka wannan. Wa daraba Shu'batu bi yadayhi, Shu'ba sai ya daga sai ya bugi hannunsa guda biyu ala rukubataihi, akan wato ainihin cinyarsa. Wa nafakha fi yadayhi, sai ya hure a hannayensa biyu, masaha bihima wajahu, sai ya shafi fuskansa, wa kaffaihi, da hannayensa, marratan wahida, shafa so ɗaya ake yi. So idan ka buga ka hure, shafa ɗaya za ka yi, ba shafa biyu ake yi ba, shafa ɗaya ya isa. Sadakan ka samu kanka cikin halin rashin tsarki, ba ruwa ko akwai sanyi, ba za ka iya ba, ba za ka iya alola ba saboda asma, to in ka daki ƙasa haka, ka daga ka hure, ka shafa hannunka, ka shafa fuskanka, ka je ka yi sallah, shikenan, kuma sallanka yayi. Wannan kenan. Hadisi na gaba, akhbarana Isma'il ibn Mas'ud anba'ana Khalid anba'ana Shu'ba anil Hakam, ya ce sami'tu Dharrin, ya ce na ji Dharrin yuhaddisu an ibn Abza, Yace na ji Zarrin yana fada daga Ibn Abza, an abi, daga babansa, kale ya ce wa qad sami'ahu al-Hakamu min Ibn Abdurrahman. Hakam ya ji daga Ibn Abdurrahman kale ya ce ajnaba rajulun, ce wani mutumi yayi janaba, fa ya samu kansa cikin janaba, fa ata Umar radiyallahu anhu, sai ya zo wajen Umar, fa kale ya ce inni ajnabtu, ni na yi samu kaina cikin janaba, falam ajid ma'an, ban samu ruwa ba. Kale ya ce la tusalli, ya ce to kada kai sallah. Qala lahu Ammar, sai ya ce ama tazkuru anna kunna fi sariyatin, balaka tuna ba cewa mun yi wani tafiya na aike ba, fa ajnabna, muka samu kanmu cikin janaba, falam najid ma'an, ba mu samu ruwa ba. Fa amma anta, amma kai, falam tusalli, ba kai sallah ba ya Umar. Wa amma ana, amma ni, fa inni tama'aktu, babu shakka na yi birgima ne, fa sallaitu, na yi sallah, summa ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na zo wajen manzon Allah, fa zakartu zalika law, na ambata masa, fa kale ya ce innama kana yakfika, iyaka ya ishe ka haka. Wa daraba Shu'batun bi kaffaihi, Shu'ba sai ya buga kasa da tafukansa, darbatan, duka ɗaya, wa nafaka fihi ma, ya hure su, summa dalaka ihdahuma, sannan sai ya wato ainihin cuɗa ɗayansu, ya shafe ɗayansu, a ihdahuma bil ukhra, ɗaya a cikin ɗaya shafe su kenan haka. Summa bihima, summa masaha bihima wajhahu, sannan sai ya shafa fuskansa da su. Faqala Umar shay'an, Umar sai ya ce wani abu, ya ce la adri ma ko, ya ce ni ban san wannan ba gaskiya. Faqala, sai ce in shi ita, in kaso, la haddastuhu, to baran gaya masa ba, sai in shiru. Wa zakara shay'an fi hadha al-isnad, aka ambaci wani abu na wannan isnadin, ala Abi Malik, akan Abi Malik. Wa zada Salama, Salama ya ce bal nuwallika min dhalika ma tawallaita, ya ce a'a, iyaka gaya masa hukuncin, amma dai zaka ɗauki nauyin abin da yake kai, tunda ni ban sani ba. To kaga dukkanin hadisan suna nuni ne akan abin da ya faru, dan yadda Imamun Nasa'i yake shine dukkanin hadisi da ya shafi abu in ya zo babi to sai ya kawo shi, haka yake yi. To kaga shi yasa littafin nashi yana cikin littafi mafi inganci a cikin sunan, ƙwarai da gaske. Babi na 200, hadisi na 319, ya ce babu nau'in akhar, babi da dai magana kan wani nau'i na daban na taimama. Akhbarana Abdullah ibn Muhammad bin Tamim qala haddathana al-Hajjaj qala haddathana Shu'ba an al-Hakam wa Salama an Dharr an ibn Abdurrahman bin Abza an abihi anna rajulan jaa, ya ce wani mutumi ya zo, ila Umar, zuwa ga Umar radiyallahu anhu, bagala ce inni ajnabtu, ya ce na yi janab, na samu kai na cikin janaba, falam ajidil ma'a, ban samu ruwa ba. Faqala Umar, ya ce la tusalli, kar kai sallah. Faqala Ammar, sai Ammar ya ce masa ama tazkur ya amiral mu'minin, barakatuna baka ya amiral, id ana wa anta, lokacin da muka samu kanmu fi sariyatin, halin tafiya, wa ajnabna, muka yi janaba, muka samu janaba, falam najid ma'an, ba mu samu ruwa ba. Fa amma anta, amma kai, falam tusalli, ba kai sallah ba. Wa amma ana, amma ni, fatama'aktu fi turabi, sai na yi birgima a cikin ƙasa, summa sallaitu, na yi sallah. Falamma ataina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da muka zo wajen manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi, zakartu zalika lahu, na ambata masa haka. Fa qala, sai ya ce inna ma yakfika, iyaka ya ishe ka. Wa daraba annabi sallallahu alaihi wasallam bi yadayhi, manzo Allah ya dake ƙasa da hannayensa, ilal ardi, a ƙasa, summa nafaka fihi ma, sannan ya daga su ya hure, fa masa bihi ma wajahu, ya shafi fuskansa, wa kafaihi, da hannunsa. Shakka Salamatu, Salama yayi shakka, wa kale ce la adri, ban sani ba, fihi ilal mirfaqaini, a cikin wannan hadisin shin yayi shafa ne har zuwa gwiwan hannunsa, au ilal kaffaini, ko zuwa tafukansa kawai. Qala Umar, Umar ya ce nuwallika min dhalika ma tawallaita, zaka ɗauki fa nauyin abin da ka faɗa. Qala Shu'ba, Shu'ba ya ce kana yaqulu al kaffaini, ya kasance yana cewa shafan yakan tsaya ne a kaffi, wal wajhi, da fuska, wa zira'aini, da kuma zira'i. Kaga ya kawo uku kenan. Qala lahu Mansur, Mansur ya ce ma taqulu, me kake fada? Fa innahu la yadhkuru zira'aini, ce a'a, ba ambaci zira'i ba, iyaka kaffi ne aka fada da mene, da fuska. Babu wani wanda ya faɗi zira'i ahadun gairuka, wa inda ba kai ba. Fa shakka Salamatu, Salama sai ya shakka, fa kale ya ce la adri, ban sani ba, zakara zira'aini amla, ya ambaci a shafi zira'i ko bai ambata ba. Akwai shakka akan wannan kenan. To wannan shine bayani din da malam yayi. Babu tayammumil junubi, babi da ya zo zai yi magana akan mene, wato ainihin temama na wato ainihin mai janaba. Akhbarana Muhammad bin al-Ala qala haddathana Abu Muawiya qala haddathana al-A'mash an Shaqiq qala kuntu jalisan, ya ce na kasance ina zaune ma Abdullah, tare da Abdullah, wa Abi Musa, da Abi Musa. Fa qala Abu Musa, sai Abu Musa ya ce awalam tasma qawla Ammarin, ya ce baka ji maganan Ammar ba, li Umar, ga Umar, Lokacin da ya ce ba'asani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi hajatin, sai manzo Allah sallama ya tura ni domin wani buƙata. Fa aje na butu, sai na samu kaina cikin janaba, falam ajidil ma, ban samu ruwa ba. Fatamarraktu bis sa'idi, sai na je na yi birgima a cikin me, a cikin ƙasa. Summa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai na zo wajen manzon Allah. Fa zakartu zalika lahu, na ambata masa haka. Fa qala, sai ya ce innama kana yakfika an taqula hakaza, iyaka ya isar maka kai haka. Wa daraba bi yadayhi, sai manzon Allah ya bugi ƙasa da tafukansa biyu, darbatan, duka ɗaya. Fa masaha kaffaihi, sai ya shafi tafinsa, ya shafi tafukansa. Summa nafadahuma, thumma daraba bi shimalihi, sa'annan wato ainihin bayan ya shafi damansa ya shafi hagunsa, ala yaminihi wa bi yaminihi ala shimalihi, na damansa ya shafi hagunsa da shi, na hagunsa kuma ya shafi mene, ya shafi damansa da shi. Wa wajihi, kuma ya shafi fuskansa. Fa qala Abdullah, sai Abdullah ya ce awalam tara Umar lam yaqna bi qawli Ammar? Sai ce baka gani ba Umar, amma lokacin da Ammar ya faɗi maganan kaman Umar bai yadda ba. Sai ce eh, Umar an faɗi maganan, ta iya yiwa lokacin da aka yi wannan dukan ƙasa na temama a lokacin shi baya nan, amma tafiyar lalle an yi ta, kuma ya tabbatar da haka. Wannan kenan. Saboda haka wannan hadisin hadisi ne wanda yake ingantacce, shi ma wanda Imamul Bukhari ya rawaito shi a cikin Sahihul Jami. Babi na gaba shine babu tayammumi bis-sa'idi, babi da dai magana akan temama da ƙasa wanda yake mai tsarki. Akhbarana Suwaid ibn Nasr qala haddathana Abdullah an Auf an Abi Raja qala, ya ce sami'tu Imran bin Husayn, na ji Imran bin Husayn yana faɗa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ra'a rajulan mu'tazilan. Manzo sallama ya ga wani mutumi ana sallah ya tuku daga cikin mutane bai yi sallah ba, sai ya zauna a gefe. Lam yusalli, bai yi sallah ba, ma alqaumi, tare da mutane. Faqala, sai manzon Allah ya ce masa ya fulan, manzon Allah ya ce masa ya kaiwa ne, ma mana aka an tusalli ma alqaum, me yana kaka zo kai sallah tare da mutane? Faqala, sai ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, asabatni janabatun, ce na kwanta ne na samu kaina a cikin janaba, wala ma a kuma babu ruwa. Qala, sai manzo Allah ya ce masa alayka bis-sa'idi, ga ƙasa mai tsarki, fa innahu yakfika, ay ya ishe ka, ka daga hannunka ka bugi ƙasan, ka daga ka hure, ka shafa hannunka, ka shafa fuskanka, ka je ka yi sallah. Duk lokacin da ka samu ruwa sai ka yi mene? Sai ka yi wankanka, kuma wannan sallan ba sai ka sake maimaita ta ba. Wannan hadisi ne mai tsayi wanda ya zo a cikin Bukhari, hadisi na 682, ƙwarai da gaske, wanda yake magana akan wannan. Babu salawati bitayammumin wahidin, babi da ya zo zai magana akan mutum zai iya salloli amma da taimama ɗaya. Akhbarana Amr bin Hisham qala haddathana Makhlad an Sufyan an Ayyub an Abi Qilaba an Amr bin Bujdan an Abi Dharr qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ce manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce as-sa'idu at-tayyib, ƙasa mai tsarki, wudu'ul muslimi, ya ce alola ne ga musulmi idan yayi taimama. Wa illam yajidil ma'a, ko da in aka samu bai samu ruwa ba na tsawon 10 sinin, shekara 10, ya halatta kai ta taimama har na shekara nawa? Har na shekara 10, har zuwa lokacin da aka samu ruwa. Wannan hadisin Imam Tirmidhi ya rawaito shi, hadisi ne wanda yake ingantacce. Imam Abu Dawud ma ya rawaito, hadisi ne ingantacce. Kina lokacin da ka samu kanka, masalan aka ɗauka yan kidnapping sun kama mutum, sun kai shi inda babu ruwa, yana daure a hannunsu shekara guda, kullun kai ta taimama kana mene? Kana sallanka. Ko wata 2 ko wata 3 kai ta taimama kana sallah.
Abin da dai ake tsoro kuma ake gudu shine kada ka kuskura a wayi gari wato ainihin baka yi sallah ba saboda kana cikin wani irin yanayi. Kamar yadda Annabi ya faɗa, salli qa'iman, kai sallah a tsaye. Fa in lam tastati, idan baka zaka iya ba, fa qa'idan, to kai a zaune. Fa in lam tastati, idan ba zaka yi ba, fa ala janbin, to kai a kwance. Fa in lam tastati, idan ba zaka iya ba, fa aumil ima, ko da kana kwance baka iya tashi ka karye, to dai kai sallah. Ina fata an gane. Sai kai ishara da mene? Kai ishara da kayinka, kai ima'i. In ka zo sujada, in ka zo ruku'u, kai ima'i da kayinka haka. Ka zo sujada, kai kayinka yi ƙasa da mene? Da yadda kai a ruku'u. Wannan shine abin da ya tabbata. Sannan kuma idan aka zo sallah a masallaci, a kula da sahu. Sahu yana cikin abin da idan kai batan kai aka wayi gari kowa da kalan tsayuwan sahunsa a masallacin ku, to kuna cikin garari. Mutane da yawa ba sa ba da muhimmanci ma wannan. Musamman abin da zai baka tsoro shine idan ka tsallaka irin ƙasashen da suke kusa da mu haka. Yau idan ka samu kanka a ƙasar Kamaru ko ka samu kanka a ƙasar Ghana a wasu yanki, wallahi masallaci ne da aka shiga na Ahlus sunna ne, kaga mutum yana tsaye, wai tsayuwar sallah, kowa yadda ya ga dama yake tsayuwa. Ka yana iya samun gab a masallaci tsakanin wane da wane ma wani zai iya shiga a masallaci ba, wai sallah ake yi. Wannan ba sallan Annabi ba ne. Sallan Annabi shine kukan hada sahu ne, kafofinku su haɗu, kafaɗanku su haɗu, ku haɗa kafofinku, kafaɗanku ya haɗe yayin da za ku yi sallah. Wannan shine sallan Annabi. To kaga hatsarin sallah shine dama ita manzo Allah ya faɗa ne, sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake yi, inji manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake yi, haka Annabi ya faɗa. So saboda haka in ka tashi sallah, ka yi sallah yadda ya dace. Ku haɗa sahunku, ku haɗa kafaɗanku, ku haɗa sahunku, ku haɗa kafaɗanku. Wani bawan Allah ya yi tafiya, ya shiga Kamaru, ya dawo, ya zo muke taɗi da shi, ya ce wallahi akwai masallaci da yake kusa da su da suke sallah, ya ce wallahi idan ka tsaya in ka ga yadda mutane suke tsayuwan sahu, wallahi abin sai ya baka tsoro. To wannan zahiran tana nan a Yawunde, tana nan a Marwa da sauransu da wasu garuruwa. Ta yaya za a yi tsayuwan sallah a masallaci ka ce yadda ka ga dama ka tsaya? Ga yadda Annabi ya ce, sallu kama ra'aytumuni usalli. Manzo Allah idan ya tashi shiga, aka shiga sallah fa, baya ta da sallan sai ya duba kafofin mutane ya gani da kafadan su ya yake. Umar yakan shiga cikin sahu sahu ma ya duba ya gani kafin tukunna. Ya saita kai, gyara ka. Sai tsaya da kyau tukunna kafin tukunna zuwa ta da sallah. To haka abin zai baka tsoro wallahi a wasu masallatayya da na yi sallah a Ghana. Gap ɗin da ke tsakaninka da mutum, wani za a iya sa sanda a tsakani. Wai haka wani mutum yana yayi tsayuwan sallah kenan. Haka ake sallan Juma'a, haka ake azhar, haka ake la'asar. Ka gyara ma mutum kuma matsananciyan girman kansa, wai ba zai ɗauki gaskiya ba. Ta ya za a ce tsayuwar sallah yadda ka ga dama za ka yi, kuma dan Allah na tsoron ka ne dai karɓi sallah? Alhalin ilimi ya kai maka akan hakan ba daidai ba ne. Dole ka ji tsoron Allah. Dole mutanen mu su ji tsoron Allah. Sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake, haka Annabi ya faɗa. Saboda gaskiya tsayuwar sahun mu akwai matsala. Akwai matsala. Shine mu zahirar mu a nan Najeriya da sauran jihohin mu nan kurkusa da zaka iya gani, zaka ga ba a cika ba da gap a tsakani ba, yatsu ne ba a hadawa da kafa. Mu kuma matsalar mu a Bauchi, matsalar mu a wasu masallatai Ahlus Sunna shine a hada kafa aiki ne. Wannan he haka da kafansa, wancan ya ajiye tumbinsa a gefe haka. To tsayuwar sallah hada kafa ake yi. Su kuma matsalar su shine akwai gap a tsakanin wane da wane, akwai gap. Gap suke bari a tsakaninsu. Gap ɗin da wani zaka iya sa yaro ma a tsakani ya shiga. Wani zaka iya sa sanda, wai haka an yi tsayuwar sallah kenan. Saboda haka gaskiya kamata mu ji tsoron Allah, mu gyara. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa. Wannan tsayuwar da muke ba tsayuwar sallah ba ne gaskiya. Dole ne idan mutum yana bukatan yayi sallah, Allah ya karɓi sallah, To dole kai sallan yadda Annabi ya ce ayi, ba wai yadda kai ka ga dama ba. Allah ya ba mu dama da ikon gyarawa. Babi na gaba, babu fi man lam yajidil ma wala sa'id. Babi da dai magana akan wanda bai samu ruwa ba kuma bai samu me ba, bai samu ƙasa mai tsarki ba, ya zai yi? Akhbarana Ishaq bin Ibrahim قال أنبأنا أبو معاوية قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت، tace ba'asa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Usaid ibn Hudayr. Manzo Allah ya tura Usaid ibn Hudayr wa nasan yatlubuna qiladatan, da wasu mutane suna bincika min wato abun wuya na ko dan kunne na da ya faɗi. Kanat li Aisha, wanda yake na Aisha ne da ta zo da aka yi tafiya da ita a lokacin yaƙin nan ya faɗi, na hadisi da muka karanta a baya. Nasiyataha fi manzilin nazalatu, wanda ya faɗi mata ko ta manta shi a inda aka yada masauki, aka yada masauki, aka dan huta kafin aka ci gaba da tafiya. Fa hadarati salatu, sun je suna ta dubawa har lokacin sallah yayi. Walaisu ala wudu'in, su ba sa cikin, ba su yi alola ba, ba su da tsarki kenan. Walam yajidu ma'an, ba su samu ruwa ba. Fa sallu bi ghairi wudu'in, sai suka yi sallah ba tare da alola ba. Fa zakaru zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ambaci haka wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fa anzalallahu azza wa jalla ayatat tayammumi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya saukar masa da ayan taimama. Qala Usaid ibn Hudayr, Usaid ibn Hudayr sai ya ce jazakillahu khairan, ya ce Allah ya saka miki da alkhairi uwar mu'minai na Aisha. Fa wallahi ma nazala biki amrun, ya ce wallahi babu wani al'amari da zai sauka a kanki na jarrabawa, takrahinahu, wanda kike kyamarsa, illa ja'ala Allahu laki walil muslimina fihi khaira, wace sai Allah ya sanya wannan abun ya zama alkhairi a gare ki da musulmai gaba ɗaya. Yanzu in ba din abun wuyantan ya faɗi ba, ai da ayan da bai sauka ba. To kaga hakan ya zama mana alkhairi gaba ɗaya mu, sai muka samu sassauki, sai muka samu sassauci. Masu cutan asma suka samu sauƙi, sannan masu ciwon zuciya suka samu sauƙi. Akwai taimama, ana tsananin sanyi, kaga kana cikin janaba ba sai kayi wanka ba in ka cutu. In kuma kana da isasshen lafiya kai wankanka na janaba, amma in ka cutu sai ka bari mene, sai ka zo ka yi me, sai ka zo ka yi wato ainihin a taimaman ka, kai sallan ka daga baya, shikenan. Hadisi na ƙarshe a wannan babi ya ce akhbarana Muhammad bin Abdul A'la qala haddathana Umayyah bin Khalid qala anba'ana Shu'batu anna Mukhariqan akhbarahum, ya ce Mukhariq ya ba su labari an tariqin, daga tariq, anna rajulan ajnaba, wani mutumi ya samu kansa cikin janaba, falam yusalli, bi yi sallah ba. Fa atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo wa manzon Allah, fa dhakara dhalika lahu, ya ambata wa manzon Allah haka. Fa qala, sai manzon Allah ya ce asabta, kai daidai. Fa ajnaba rajulun akhar, sai wani mutumi ya zo na daban, fa tayammama, sai ya taimama, wa salla, yi sallah. Fa atahu, sai zo wajen manzon Allah, fa qala nahwa ma qala lil akhar, sai manzon Allah sallama ya faɗa masa abin da ya faɗa mana farko. Qala, shi ma ya ce masa mene? Asabta, ya ce shi ma yayi daidai. Kenan wanda ya jira in dai akwai sauran lokaci har ya je yi me, yayi wanka tukunne yayi sallah, yayi daidai. Wanda kuma ya ga zai amfani da farkon lokacin sai ya taimama yayi sallarsa, shi ma yayi daidai. Kaga dukkanin su manzo Allah bai zarge su ba. Kenan in dai akwai lokaci ka je kai sallan ka, ka jira kai wanka kai sallah, fa lillahi alhamdu. In kuma kai taimama ka zo kai sallan ka, nan ma kai daidai. Illar shine ka zo kaka ce wanda yayi taimama yayi sallah bashi da sallah, to kaga nan ne za a ce ka kawo dalili kenan. An gane wannan? A nan he ka kawo dalili kenan. Amma idan ka bari wanda yayi sallah, fa lillahi alhamdu, yana da sallansa. Wanda bai yi sallah ba ya dan jira ya samu ruwa yayi wankansa yayi abin nan, shikenan, wannan shi ma sallarsa tayi. To wannan fa lillahi alhamdu, dukkanin hukunce hukuncen sun tabbata addinin musulunci, kuma musulunci ya zo da su. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci, Allah madaukakin sarki ya daura mu akan daidai. Wannan shine ƙarshen hadisi na 324, kuma ƙarshen babin kenan. Gaba ɗaya mun gama da babu tayammu. Insha Allah ta'ala nan za mu dakata, muka zo za mu tashi babul miyahi, almiyah, babu da ne magana akan ruwa da tsarki. Ina fata an gane. Zai magana akan ruwa da kuma tsarki kamar yadda malamai suka yi bayani akan sa, da kuma sauran ruwan da Wato koliya mage ta sa bakinta a ciki, shin za a iya alwala da shi ko ba za a iya ba? Insha Allah ta'ala in mun zo babin da za mu karanta kenan. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Akwai mai tambaya? Na'am, wa alaikum assalam. Eh, da hannu ake farawa. Amma akwai ruwayan da ya zo wanda annabi yake magana akan wanda annabi ya fara shafa fuska, sai ya shafa mene? Sai ya shafa hannunsa. Amma kaga ya alola ina ake fara shafawa? To sai ka fara shafa hannunka, ka shafa fuskanka. Taimama ɗaya? Idan mutum ya yi taimama ɗaya zai iya sallan farilla da shi guda biyu idan har taimaman in dai ba wani abu ya karye nashi ba, ya yi fitsari ko ya yi bayan gida ko ya yi hutu ba. Amma abin da aka fi so shine mene? Ka sabunta taimaman a lokacin wani sallah. Masalan ka yi mene? Ka yi azahar. To yanzu sai kana cikin tsarkinka kana zaune, sai aka zo har la'asar yayi kana zaune a wajen, kuma baka yi fitsari ba, baka yi kashi ba, baka yi hutu ba, tusa bai fita ba, to sai ka yi mene? Ya halatta ka ƙara yin wani sallan ka da shi na la'asar. Amma an ka tashi kai wani taimaman, falillahi alhamdu. Wannan shi aka fi so. Wannan kenan. Na'am.
Malam, idan mutum ya dafi ƙasa, wajibi ne sai ya hure tukunna kafin ya
In mutum Eh, idan mutum ya bugi ƙasan sai ya hure, shine abin da ya tabbata a sunna. Akwai ruwayan da ta zo da hurewa, akwai ruwayan da Imamu Malik yake na cikin Muwatta Malik na kadewa haka. Sai mutum ya kade haka, sai ya shafa fuska hannunsa kuma ya shafa fuskansa, shikenan. Wannan shine. Na'am. Akwai wani mai tambaya? To ina ga insha Allah ta'ala in babu sai mu dakata haka. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah ya yafi mana kurakuranmu, abin da muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kuskure da muka yi Allah ya yafi mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Allahumma ghfir li abaina wa ummahatina wa ulama'ina الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. ربي يسر ولا تؤسر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai wani sati idan Allah kai mu da rai da lafiya.